Ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
A'a, ban da rashin kunya na 'ya'yan zamani, ki shigo har cikin gidan mutane saboda renin wayo da tsabagen rashin kunya, ki faɗi abin da ranki yake so, ki rashin kunya ki kama hanya ki fita ki baro gidan. Haka ake yi? Ni ban san inda ma Aisha ta samo irin wa'annan yaran ba. Wannan yana ko ina ta santa oho. Ai wannan ma renin wayo ne wallahi. A'a.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Amma lafiya?
Ina fa lafiya? Kana ganin yarinya ta shigo cikin gidan nan, wai wata kawar Aisha kawai ta zo ta ne mutane rashin kunya, ta kama hanya ta fice ta bar gidan.
To akan me, akan wani dalili?
Waye sani? Ita ma Aisha na tambaye ta, na yi ta gaya min, ta ki magana, ta yi shiru. Rashin kunya irin wannan?
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Wace yarinya ce na ga yanzu ta fita daga cikin gidan nan mun haɗu da ita?
Zancen da nake yi ni ma yanzu, wai kawar Aisha ce.
Ko ita ce wannan ƴar iskar yarinyar da kowa ya santa a gari? Me ake kiran sunanta, Laila ko ma mecece? Ita ce ta shigo cikin gidan nan?
A'a, Umar, Umar, me ya faru? Umar, me ya same ka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umar, Umaru!
Zuba min ruwa, zuba min ruwa.
Kai Umar, kai!
Matar so, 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 matar so. Duk sharin kashi an baya baka sa'a, matar da ke ta yi wa rabu da'a. Addini mafita ne ya gunki, riƙe abinki maza ki kama kanki. Matar so ɗabi'un tana da kirki, kowa za ya so ya mallake ki. Matar so, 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 matar so.
Sannu Umar. Sannu kaji? Hai.
Yawa. Hello, doctor.
Hello, barista.
Taɓa rabuwa da ke ba, ko da ko mutanen duniyar nan za su taru gaba ki ɗaya su tsine mu.
Ni ma ba zan iya rabuwa da kai ba ko da za a tsire na a tsinken tsire.
Ba zan guje miki ba, ko da ko duniya gaba ki ɗayanta za ta juya miki baya.
Ni ma ba zan zama mai butulci ba, ko da a ce hakan zai iya sanadiyyar numfashi na a rayuwa.
Ummi kenan, ina matuƙar son ki. Ina ma a ce da ke zan yi rayuwa har ƙarshen rayuwata.
Ai ko ina maka albishir da kai kaɗai zan rayu. Idan ku ka ganni da waninka, to sai dai gawata.
Ki daina batun rabuwa, ko da gawawwakin mu ba za su taɓa rabuwa da juna ba, ballantana kuma jikunan mu.
Ji nake kamar tafi kowace mace dace da samun ka a matsayin abokin rayuwata.
Haka ne ma zai nake uwa na fi kowane namiji na duniya dace da samun ki a matsayin abokiyar rayuwa.
Haba malama, kin san ina nan ina ta jiran ki kuma kin shanya ni a nan waje. Idan za ki zo ki zo, in ba za ki zo ba ki faɗa wa mutane.
Sannu.
Yawwa, sannu.
Ina wuni?
Lafiya.
Bai wannan ki siya min abinci mana.
In siya maka abinci? Kamar ya in siya maka abinci? Wai ku fi sabila daga kun ga mutane suna zaune sai ku zo a siya muku abinci, a siya muku. A wani dalili zan siya maka abinci? Me yasa zan siya maka abinci? Me haɗi na da kai?
Malama, ki taimaka min mana.
Dalla malam, ka tashi ka tafi, wani in taimaka maka? Me haɗi na da kai? Ina ruwanka da ni? Kai daga kaga mutum yana zaune kai ka ce siya mu abinci, to ba zan siya ba.
Baiwan Allah, in yi ƙunƙune ba kaɗan ba. Kin yi ƙunƙune. Tabbas nan gaba zan nuna mai ƙunƙunan ki. Ke na ɗan maɗin ki.
Miji?
Insha Allah.
Naka wasa ne.
Kina ɗanɗama ne?
Ƙwarai kuwa.
Ƙawata, ya na ganki wani iri?
Ba lafiya ba, ba lafiya ba.
Me ya faru?
Yanzu wani tsoho ya zo wayan siya mai abinci, na ce ba zan siya ba, kawai sai ya ɓace. Ke, tashi mu je kawai, tashi mu je.
Sannu Umar, Allah ya baka lafiya. Hai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi sun cuce ni, sun cuce ni. Yanzu irin wannan da me ya kama don Allah? Allah zai bi ma haƙƙinka. Hai. Alhaji.
Ina jin ki.
Me yake faruwa ne? Dan Allah dan Annabi, ku sanar da ni abin da yake faruwa. Ana ta ƙumbiya ƙumbiya, in? Bai kamata a ɓoye min wani abu ba, ya kamata a sanar da ni abin da yake faruwa.
Kin ga dakata. Ba na cikin mood in wayannan maganganun. Ga ƙofa, ce ki bani guri. Dan na gaya miki ba na cikin yanayin da za ki iya gaggaya min maganganu. Ba zuciyata ba za ta iya ɗauka ba.
Ni ce har kake cewa fitan bar ma ɗaki?
Na gaya miki.
Ai dama ni na san za a zo wajen. Kuma ice tun yana ɗanye ake karya shi ko ake tankwara shi. Ba wai sai ya bushe ba, in ko ya bushe yanzu sai dai ya karye gaba ɗaya. Kana ina Alhaji? A matsayina na mahaifiyar Aisha nake wa Aisha tarbiyya, nake nuna mata yadda za ta yi rayuwarta a matsayinta na 'ya mace. Kana ina nake gaya mata duk waɗannan abubuwan, amma kai watsi da tarbiyyata. Ka nuna mata ni ba komai bace a wajenta, take abin da ta ga dama. Sai yanzu da ta lalace kana ganin cewa zaka gyara Aisha ne? Wallahi tallahi yanda Aisha ta yi nisa ta tafi yanzu ba zai taɓa yiwuwa ka ce wai zaka da ita daidai ba, domin ka riga ka sake, ka bar ta ta riga ta yi abin da ta ga dama.
Hajiya, yanzu har kin yi girman da zaki iya kallon idona ki dinga gaya min waɗannan baƙaƙen maganganun a fuskata.
Ba baƙaƙen maganganu ba ne Alhaji, gaskiya ce kuma dama ɗaci gare ta.
To kin gama faɗa?
Shi kenan na gaya maka, iyakaci kenan.
Sai ki bani guri.
Ko ka ce in fita ko ka ce in fita zan fita, amma ni na san dama za a zo.
Allah ki fice ki ba mutane guri, kin ji? Kin zo kina ihun wani itace itace idan yana ɗanye yana ɗanye, dan uban itacen idan ya bushe ba sai in kakkarya shi ba.
In riko da nasihar uwa ba za ki taɓe ba, don haka mugu a kanki ba zai yo nasara ba. Matar so ba ta yi kama da tozarci ba.
Ya kai ni Hajjaju.
Aiki na zo muku da shi da kai da yaranka.
Aikin saba zuwa da ayyuka kala-kala, kuma kin san biki taɓa samun matsala da mu ba.
Haka ne, sai dai wannan ya sha bambam. Don ba na tsara ba ne, ba na duka ba, kuma ba na kwacen waya ba.
Wani irin aiki ne wannan?
Kisa.
Kisa kuma?
Wani ne ya shigar min rayuwa, ya hana ni sakewa, shine nake so a kawar min da shi.
Waye wannan?
Faruk.
Na shiga uku. Me yasa Laila ta zo har gida ta mun wannan rashin mutuncin ta faɗa min wa'annan maganganun? Me hakan yake nufi?
Amma ba ki tunanin wannan aikin kamar yayi tsauri da yawa yi. Kisan kai fa.
Yaushe ka zama na mace har ka fara tsoron kisa?
To amma
Dakata. Kaga idan ba za ka iya ba in nemo wani ya mun.
Yaushe yake son aikin?
Wato Daddy, ina ganin halin da Umar yake ciki baya wuce nasaba da irin halin da ya ga Aisha take ciki.
Tabbas haka ne Yusuf, amma kana ganin duk me ya ja wannan ne?
Wallahi Daddy, ni ma ban sani ba.
Amma wannan yaron ya aka yi aka kama shi da irin mummunan laifi da yake na threatening ɗin rayuwar mutane, kuma a kama shi a ce an sake shi a 'yan kwanaki?
Amma mun yi magana da Umar wajen ganin an sake kama wannan shaiɗanin Faruk.
Amma kai a ganinka kana ganin Dalilin yin hakan?
Eh, hakan zai iya samun nasaba, Dadi, wajen ganin yana da goyon bayan manya a garin nan.
Kuma gashi likita ya riga ya gama magana, ya gama bincikensa, ya ce jinin Umar ya yi mummunan hawa, mummunan hawa da baya jin zai ƙara tasirin tsayuwa ko ya taka da ƙafafuwansa.
Me kake faɗa haka Alhaji? Me kake so ka ce mu? Kana so ka ce yaro na shi kenan ya gurgunce?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hauwa? Ke Hauwa? A'a. Ke Hauwa! Haba! Ni ta nake ma kin idar da sallah, ashe kin zo kin sa buta a gaba kina kallo, baki alwala ba, baki sallah ba. Tunanin me kike yi?
Kaka, ni ma ban san tunanin me nake ba.
Allah sarki, dole man ki ce baki san tunanin da kike yi ba. Tunda ke kika jawo kanki tunani, ko? Baki ma san abin da kike tunani ba. To wallahi in baki hankali ba za ki kashe kanki. Za ki je ki samo ciwon zuciya ki lalata rayuwarki. Ki jin gaya miki, ki zauna ki ta tunani, kin ji ko? Ni kan kin ga fita ta fita zan yi.
Sai kin dawo.
Tashi ki je ki alwalar ki sallah.
Ke ce matar so a bar san kowa, mai halin kirki a bar aikewa.
Wa alaikum salam.
Lafiya ke kuka?
Ba kuka nake ba.
Ga hawaye nan a idonki kina cewa ba kuka kike ba.
Ba komai, anti.
Ya za ki ce ba komai? Mutum zai yi kuka ne ba wani dalili ne?
Dan Allah anti ki haƙuri, ni ba zan iya gaya miki ba.
To shi kenan. Ina kaka, tana ciki ne?
Yanzun nan ta fita. Ba ku haɗu a ƙofa ba sai dai in kun yi saɓani.
Nisa ta yi?
Ni ma ban sani ba.
To bari in shiga ɗaki in jira ta, in ta dawo ta gaya min.
Yusuf. Na'am Umar, sannu.
Yawwa, ka daɗe a nan ne?
Na daɗe.
Ɗanka yana ɗan yi fitsari.
To.
Kanki ba zai yo nasara ba.
Na gane zuciyata tana matuƙar son ka. Ina da burin karkare rayuwata da kai, amma ya zama dole in rabu da kai. Bana tunanin zuciyata za ta iya rabuwa da kai. Bana tunanin ko mun rabu zan iya mantawa da kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Matar so mai riƙon addini ce son kowa. Daina kuka, ki daina kuka.
Assalamu alaikum.
Share hawa.
Hauwa.
Na?
Me kake gidanmu?
Na zo ne in gaishe ka kuma in baka haƙuri akan abin da ya faru.
Ba na buƙata. Kawai ki tafi. Kada ki ƙara zuwa inda nake.
A'a. Wa nake gani kaman Hauwa a cikin gidan nan?
Sannu.
A'a, tashi tashi, bana buƙatar gaisuwarki. Hauwa, me ya kawo ki gidan nan kuma?
Mama, ya zo ne in gaida yaya Umar.
Akan me? Dan Allah dan Annabi na roƙe ki Hauwa.
Dan Allah kar ki ƙara tako ƙafa ki zo cikin gidan nan. Ki kama hanya ki tafiya ki dan Allah dan Annabi. Mu ba ma buƙatar ki dan Allah. Kin ji ko?
Mama, na zo na gaishe
Dan Allah na ce ki haƙura ki tafiya ki kawai. Kama gaban ki ki tafiya ki. In kuma ba za ki tafi ba, mu bari mu tafi. Ke sai ki zauna tun da gidanku ne.
Wa nake gani a gida ne? Bakar munafuka. Wata tarzomar kika zo ki ƙara tayarwa a cikin gidana. Ina buƙatar ganin ki ne za ki zo gidana?
Ya haƙuri da na zo gaishe da yawan Umma.
Yana buƙatar ki zo ki duba shi ne ko kunne? Me haɗin ku da shi? Me kaki? Kowane tarkace ne ke iya shigowa cikin gidana? Ban buƙaci in ganki ba. Iyali na ba su buƙaci su ganki ba. Duk me za ki shigo min cikin gida? Duk me za mu baƙwa in duba in ga irin wannan bakar munafuka sai a cikin fuskar idona.
Ka barin da raɗaɗi da bakin ciki da cin mutuncin da aka min a gidanka.
Haka kuma za ki ƙara ƙunsar wani nawa. Haɗa ko matsanki, haɗa tsimman rayuwarki ki bar min cikin gidana. Ba na buƙatar ki, ba na buƙatar ƙara ganin fuskar ki. Ki fice ki bar min guri yanzu yanzu nan. Ya tana tafiya ta mutum zama lafiya.
Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.